Bismillahir Rahmanir Rahim. Kyawu na jarabtata, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Kyawu na jarabtata, littafi na ɗaya. Littafin da ya samu rubutu daga Maman Shukur. Tudun Yola, garin Kano. Babban anguwa kuma sabuwa don babu mutane haka sosai a unguwan, sai dai irin su uncompleted building da ake kan ginawa da kuma sabbin gidaje da ba a daɗe ta tarewa a ciki ba. Babban gida ne da ya sha fenti milk colour. Kana ganin ginin kaga irin ginin family house ɗin nan. Tsakiyar gida mai bala'in faɗi, ga ƙatuwar bishiyar mangoro a tsakiyar gidan da ta yi 'ya'ya sosai duk da ma ba su nuna ba. Flat guda biyu ne a gidan, wani babba dan ƙareren flat sai kuma wani ƙaramin flat mai kama da boys quarters a gefen shi. Gidan kana ganin shi ka san ba wani gidan mai bala'in kuɗi ba ne. Gidan rufin asiri ne daidai na mai ƙarfi daidai. Motoci guda biyu ne fake a tsakiyar gidan. Wata bus mai kyan gaske milk colour, sai kuma mota Sienna ash da mai gadi ke wankewa. Ga dukkanin alama ma motar mai gida ne, saboda yadda yake yana wanke ta yana bin waƙan sangaya da ke tashi a ƙaramin rediyo da ya ajiye a kan plastic chair da ke kusa da shi. Buɗe ƙofar ƙaramin flat ɗin da ke kusa da babban flat ɗin aka yi. Wani matashi ne baƙi dogo, bai da jiki sosai, yana sanye ne da jallabiya brown, hannun shi riƙe da makullin mota ya fito. Takalmi ya saka sannan ya sauko daga matattakalan bakin ƙofar su ya dumfaro babban flat ɗin. Da sallama ya buɗe ƙofa ya shiga ciki. Babban falo da ke girman gaske, wani babban magidanci ne zaune akan kujera, akalla zai kai shekaru 60 ko kuma 59. Kana ganin shi kaga mai gidan, baki ne, yana da jiki, hannun shi riƙe da jarida da yake budewa yana karantawa. Gefen shi kuma wata mata ce mai kiba, Hajiya Balaraba, akalla za ta kai shekaru 40. Ta saka wani haɗaɗɗen lace tana karɓan shayi a cup. Sai ga yara da suke zazzaune a ƙasan kafet suna breakfast, kowanne na shan tea da bread da soyayyen egg ɗin shi. Mata guda uku ne a tsakiyar gida, a tsakiyar falo, da maza biyu wanda dukkansu ƙasansu ɗaya. Amal kusan kansu ɗaya. Amal, that is, tana da shekaru 14, sai Asiya tana da 13, sai Anila da ke da 11. Mazan kuma Muhammad da ke nan 11, sai kuma Mudansir wanda shine autan gidan, shekarunsa 6. Ga baki ɗaya yaran kana ganin su kaga mahaifinsu, tun daga baƙin fatar da jikin, don dukkaninsu suna nan 'yan lukuta lukuta da su, very fat, gwanin ban sha'awa. Kana ganin su kasan suna cin lafiyayyen abinci. Dukkaninsu suna sanye da uniform ɗin makaranta, da alama dai hadda za su tafi don yau kan dai ranar Lahadi ce. Kicin aka buɗe, wata black beauty mata ce, don ita ma dai ba yarinya ba ce, akalla za ta yi shekaru 38, ta fito tana sanye da doguwar rigar atamfa mai kyau da aka mata ado da stonework, tana riƙe da tire da wasu haɗaɗɗun kwanuka a kai. Haɗa ido ta yi da wanda ya shigo ɗakin, dukkaninsu lura da shi ba su lura da shi ba, ta ce, "These children za su yi latti for your program, ya Hamad." Kiran sunan shi da ta yi yasa duka yaran ɗaukowa falo ya ɗago kai yana kallo. Duk wanda yake falon sun da ya ɗaga kai ya kalle shi. A tare duka yaran suka gaida shi. "Ya Hamad, good morning." Ba tare da ya amsa musu ba ya karasa shiga falon, har gaban Abba ya karasa, sannan ya zauna a gefen shi ya ce, "Ina kwana, Abba?" Sannan ya kalli matar da ke gefen shi ya ce, "Ina kwana, mom?" Daidai lokacin ɗayan matar ta ja coffee table zuwa gaban mijin nasu, ta ɗaura mai tire a kai ta ce, "Your food is ready, daddy." Daddyn Hamad. Jaridan ya linke tare da miƙa mata, karɓa ta yi, ɗayan matan kuma ɗauke kai. Abba kuma ya tura hannu a aljihu sannan ya ciro wasu kuɗi ya miƙa wa Hamad ya ce, "In ka kai su ka biya musu, ka je ka biya musu kuɗin makaranta, ka ji?" Sannan ya juya ya kalli matar da ke gefen shi ya ce, "Me yaran nan suka yi a sama? Har yanzu ma ba san ma da za su tafi makaranta ba ne wai?" Da sauri ta ce, "Kuma fa su tuntuni suka yi breakfast." "Nana, Hauwa," daga can sama aka amsa. Wasu 'yan mata manya-manya masu jiki guda biyu su suka sauko daga stairs. Yaran za ka ɗauka 'yan biyu ne don suna kama, irin kama na jinin nan dai. Nana ita ce babba, shekarunta 26, tana final year a BUK, tana karanta Mass Com. Sai Hauwa da take shekaru 24, tana 300 level, tana karantar International Relation ita ma a Ado Bayero.
Hauwa na kama da Hamad sosai, dukkaninsu suna sanye da lemon green ɗin hijabi na haddan. Dukkaninsu ransu a ɓace yake don sun tsani zuwa hadda, suna uni amma suna wani zuwa hadda. Shi kuma babansu ya nuna babu wacce ta isa ta bar hadda cikinsu ko da ko PhD suka yi. Tashi duka yaran suka kama iyayensu bye bye suka fice, sannan ya Hamad ɗin ya tashi ya ce, "Bari na kai su Abba." Gyaɗa mai kai kawai yayi, don haka babansu yake bai fiye son magana ba, sannan ya wuce ya fice. Kaman an ce ta ɗaga kanta sama ta ga gittawan mutum, da sauri an buɗe ƙofa an shiga ɗaki ba tare da an bari sun haɗa ido da mami ba. A hankali mami ta sauke ajiyan zuciya, duk da ma bata ga fuska ba, but ko a mafarki aka tada ta ta san waye. Duk suna zaune a falon har ya gama cin ɗumamen tuwo ya ɗauki ruwa ya sha. Dan gyaran murya matan da ke zaune kusa da shi ta yi, mum ta ce, "Alhaji, na ce bari na ɗan maka tuni. Kaga duka duka bikin na fa bayan babban sallah da sati 3 ne. Gashi lokaci na ta matsowa, yanzu bai fi wata ɗaya bikin ba. Na san dama ka riga da ka ba da kuɗin kayan ɗaki. Ca ka yi dama wannan satin zaka ba da kuɗin kayan kicin. Kaga idan ka bani ni da Zainab sai mu shiga kasuwa yau mu yi mata sayayyan. Koya ka gani Zainab? Koya kika gani Zainab?" Mum ta mami da ke zaune tana sauraron su magana. Gyaɗa mata kai ta yi sannan ta ce, "Eh, haka ne Abban Hamad." Ruwa ya ɗauka a kwaf ya ƙara kaiwa baki ya sha sannan ya ajiye kwaf ɗin. Hannu ya saka aljihu ya ciro bandir ɗin 'yan dubu dubu guda biyu ya bata ya ce, "Ki nemi wata ki je da ita kasuwa. Zainab ba za ta iya zuwa ba, ita ke da girki, kuma yau Lahadi ina gida." Yana faɗin haka ya tashi ya wuce sama. Duk suka bi shi da kallon. Sai da ta ga ya shiga ɗakin shi sannan ta ɓata rai ta ce, "Alhaji, Alhaji, ban taɓa ganin kafaffen mutum irin shi ba wallahi." Tashi ta yi ba tare da ta kalli mami ba, ta yi styles ta buɗe ɓangaren ta ta shiga don sama. Ɓangare guda biyu ne a saman, nata da na Zainab, sai kuma ɗakunan yaransu guda uku, na maza ƙanana da na mata ƙanana, sai kuma na 'yan mata su ma duka ɗakin su daban. Hankali mami ta tashi ta tattara duka kwanukan ta kai kicin, sannan ta saka mai aikin su uwani ta zo ta share falo ta kunna turare, sannan ta yi sama ita ma ta buɗe ɗakin mijin nata ta yi ta shiga, bata wani daɗe ba a ciki sannan ta fito. Dare ɗakin 'yan mata ta yi a hankali ta buɗe ƙofar. Ɗakin na da ɗan faɗi gashi ma a gyare ƙaƙƙal. Gadaje ne guda uku irin na 'yan bodin jere a ɗakin, kowanne da ɓangaren nashi, sai ga wardrobe na hango da kaya kowa a ciki. Wardrobe na hango da kayan kowa ke ciki. Bin kan gadajen ta yi da kallo, ganin babu kowa a kai yasa ta ƙarasa shigowa ɗakin tare da mai da ƙofan ta rufe, sannan ta shigo ciki ta ƙaraso tsakiyar ɗakin, sai kuma ta tsaya turus ta yi shiru tana kallon gaban gadon da ke tsakiyar ɗakin. Wata farar budurwar yarinya ce a zaune a ƙasa ta ba ma ɗakin baya tana kallon bango, ta ɗaura kanta kan ƙafafuwanta. Ban ma san mutum ba ne a wurin sai da ma na ga mamin ta tsaya turus tana kallon wajen. Wani irin sig black gashin kan nan nata irin na Indiyawa ta zube a wajen yana taɓa tiles ɗin ƙasan ɗakin saboda yanayin zaman da ta yi tsabagen tsayin gashin kanta. Sai farin kafanta solsol mai bala'in kyau da dogayen fararen farcinta da babu komai a kai sai uban haske kamar ma ana wanke su da madara. Du'a jin an kira sunanta yasa ta ɗago kanta daga kifen da suke akan ƙafafuwanta da sauri ba tare da ta waigo ba jin muryar maminta. Dan jin mami ta yi tana binta da kallo sannan a sanye ta ce, "In kin gama kukan ki tashi ki tattare gashin nan naki ki kulle shi ki sanya shi a hijabi ki je abban ki na kiran ki yana ɗakin shi." Tana magana ta wuce ta fice daga ɗakin ta rufo masu ƙofa kaf. A hankali ta kai fararen hannuwanta ta share fuskanta sannan ta miƙe tsaye a hankali. Wani irin mahaukacin Coca-Cola shape Allah ya mata, ga wani irin pointed curvy ass gare ta da ya fito sosai cikin doguwar rigar material ɗin da ke jikinta. Ita ma kamar sauran yaran gidan tana da ɗan jiki dan ba za ta taɓa kiranta da mara ƙiba ba, amma ba ta kai su Nana ƙiba ba, sai dai ta fi su diri. Ga gashin kanta da bai da bambanci da na 'yan Indiya har waist ɗinta. Juyowa ta a hankali. Tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci sammai da ƙasai da kuma halittun da ke ma cikinta duka. Yarinyar nan ko da a ce ita ce ta yi kanta, ban jin ma za ta yi kanta ta yi kyan da ta kai haka. Yanzu haka. Oh my Lord. Dan ita ce definition of ta cika gama cika cip cip, ta mai da komai da komai. Duk wani abu da mace take so ta samu yarinyar nan. 13 na arziki akwai a jikinta, fara ce kal, fuskanta babu pimples ko kaɗan.
Idanuwanta sun kumbura sun yi ja saboda tsabagen kuka da ta yi, wanda har yau ta kasa sabawa. By now ya kamata a ce ta saba. Duk sanda ma 'yan uwanta za su tafi makarantar boko ko islamiyya sai ta yi kuka. Tana da wani irin long pointed hanci ga pink lips. Gashin idanuwanta dogaye kuma a cike suke, sun jike ta da ruwa sosai na kuka. Ga kirjinta a wani irin kamar ma wacce ma ta je ta yi surgery. Ga flat tummy ɗinta kamar ma bata taɓa cin abinci ba a rayuwarta. Allah ya mata ass, amma waist ɗinta ko na jariri albarka, her waist is so tiny. A hankali take tafiya har zuwa gaban madubin ɗakin. Ribbon ɗinta da ke wajen ta ɗauka, sannan ta kalli kanta da ƙyar, sannan ta shiga bayansu. Wanke fuskanta ta yi ta fito, ta ɗauki dogon hijabin ta maroon ta saka, ta fito daga cikin ɗakin a hankali. Cikin wata iriyar siriyar cool voice ta yi sallama a gaban ɗakin abbansu. Daga ciki ta ji ya ce, "Shigo." A hankali ta buɗe ƙofa ta shiga, kanta a ƙasa. Yana zaune kan da ke ɗakin ya bi ta da kallo. Ta zo gaban shi ta zauna tare da saukar da kanta ƙasa. Hankali ta ce, "Abba, gani." Zama ya gyara tare da buɗe Alkur'ani mai girma da ke kan cinyar shi, sannan ya ce, "Biyo ni, biyo min haddanki." Gyara zama ta yi, sannan ta fara rairo mai Suratul Yusuf. Shafa'i uku da ya biya mata last week shi ta karanta mishi. Idan tana biya mai hadda baya son ta daina don muryanta Allah ya yi mata daɗi sosai. Ta gama tsaf, sannan ya ƙara mata wasu shafa'i guda ukun kafin nan ya mata tajwid, sannan ya ce ta tashi ta tafi. Tashi ta yi a hankali ta yi hanyar ƙofa, ya sake binta da kallo har ta ɗaura hannuwanta akan handle ɗin ƙofa, ta ji ya kira ta a natse. "Du'a." Da sauri ta juyo da kanta ta kalle shi, sai kuma ta sauke idanuwanta ƙasa ta ce, "Na'am Abba." Hankali ce, "Na riga da na sama miki wata sabuwar malama, daga gobe za ta fara zuwa insha Allah, ki shirya." Gyaɗa mai kai ta yi, sannan ta juya za ta buɗe ƙofa, sai kuma ta juyo a hankali ba tare da ta buɗe ba ta kalle shi. Haɗa idanuwa suka yi, hakan yasa ta kasa magana. Ta juya za ta buɗe ƙofar ta fice. Cikin muryar nan nashi na babu wasa ya ce, "Me kike so ki faɗa?" Dan juyowa ta yi ta kalle shi, sai kuma ta sauke kanta ƙasa, ƙirjinta na bugawa pat pat. Ta shiga wasa da yatsunan tsabagen ta ma shiga wani yanayi kawai sai ta gagara magana. Dan idan abbansu ya ƙure ka da idanuwa za ka ma iya fitsari a jiki baka sani ba. Shi fa ko kaɗan bai da wasa kuma yana da zafi sosai. Gashi kaifi ɗaya ne, shi yasa duka yaran shi ke tsoron shi. Ganin ta kasa magana yasa ya ce, "I'm listening." Rawa sosai muryanta ya fara tana mai buɗe baki, magana ya kasa fitowa, sai kuma ta saki hannuwanta ta shiga cakuɗa hijabinta da hannuwa. Duk yana binta da kallo. Hijabin ta riƙe gamgam, sannan da ƙyar ta samu magana ya fito a hankali ta ce, "Abba, Abba, me yasa ake bari na a gida, ka hana ni fita ko waje? Abba, ni na fi son na je school kamar su yana na." Sai kuma ta sake haɗe wani irin dry miyau. Hawaye ya wani zubowa daga idanuwanta suka sauka a kan hijabinta. Cikin wata iriyar murya na wacce ke gab da fashewa da kuka kuma take a bala'in tsorace ta ce, "Abba, ni me yasa baka so na kamar yadda kake son su yana na da Hauwa da Du'a?" Ta ji an wani irin kiran sunanta daga kausar murya da yasa ta ɗaga kanta da sauri ta kalli inda ta ji muryan. Mami ce ta fito daga bedroom ɗin Abba, da alama tuntuni take ciki, maybe ma gyara mai ɗakin take, don ta gama ƙaramin rag na red na goge-goge a hannunta. Cikin wani iriyar tsananin ɓacin rai ta ce, "Du'a, are you questioning your father? Eh, mahaifinki kika ta sa a gaba kina tuhuma haka?" Girgiza mata kai ta yi da sauri, sai kuma ta saka kuka da sauri, ta juya ta buɗe ƙofa ta fita daga ɗakin da gudu gudunta. A zuciya mami ta jefar da rag ɗin da ke hannunta ta ce, "Ni kuma yarinyar nan magana ta fice, ni na mata magana ta fice ta bar ni saboda bata da kunya." Daddyn Hamad ta taho cike da ɓacin rai za ta yi wajen ƙofa, ta bita ta bita. Abba da ke kallon ta tun da ta fara masifan ya ce, "Ina zaki?" Tursaja ta tsaya tana kallon shi, ta kasa koda motsi. A natse nuna mata bedroom ɗin shi ya ce, "Koma ki ci gaba da abin da kike yi." Da sauri ta ce, "But no, but ki koma ki ci gaba da abin da kike yi na ce." Yayi maganan babu alaman wasa akan fuskan shi, hakan yasa bata ƙara cewa komai ba, ta wuce ta koma cikin ranta a ɓacin.
Jaridan shi ya buɗe a hankali ya ci gaba da karantawa. Ba za ka gane ma takamaiman wani yanayi ma yake ciki ba, don fuskan shi babu wani alamar nuna damuwa. Tun da ya riga da ya bata karatun Alkur'ani, sai ajiye Alkur'anin kawai ya ci gaba da karanta jaridar da yake. Ɗakin su ta buɗe da gudu ta shiga, ta faɗa kan gado tana kuka sosai. Ta yi kuka na kusan awa ɗaya sannan bacci ya awon gaba da ita a kan gado. Hayaniya ya tada ta daga baccin da take yi. Bude idanuwa ta yi a hankali, sai kuma ta yunkura ta tashi zaune tana kallon ɗakin nasu. Nana da Hauwa ne ke cire kayan jikinsu, sun dawo daga hadda, dukkaninsu sun yi zufa. Hankali ta ce, "Ya Nana, kun dawo daga makaranta?" Dan juyawa Nana ta yi ta kalle ta tana ƙoƙarin ɗaukan zanin da za ta ɗaura ta shiga wanka. Ta ce, "Eh, yanzu muka shigo. Sannu da zuwa," ta faɗi a hankali sannan ta juya da kanta. Hauwa ta kalla, ta ga Hauwan ta ɗauki kai da sauri tana ɓata rai. Daidai lokacin da aka buɗe ƙofar ɗakin su, Anila ce ta shigo wacce take ƙanwarta. Don Du'a ce ‘yar mami ta farko, sai Anila, sai Muhammad da Mudansir, su huɗu mamin ta haifa. Ita kuma mom ita ce mahaifiyar su Hamad, Nana, Hauwa, Amal da Asiya, yaranta biyar. Ko kaɗan Anil ba ta kama da Du'a, in ma ba an gaya ma ba ba za ka zaci uwarsu ɗaya ba, don ta fi kama da sunana Black Beauty ce ita ma. Kyakkyawan yarinya bakuta da ita. Zama ta yi kan gadon ta kalli yayata ta ce, "Yauwa, yau ma sai da ma kika ƙara kuka saboda ma mun tafi makaranta ban da ke ko?" Hauwa da ta zauna kan gado tana ciro wayanta daga jaka tana kunnawa ta ce, "Ashe ko zaki ta kuka har ƙarshen rayuwarki, dan Abba ya ce ko nan da gate ba za ki taɓa fitawa ba." Tura baki Anila ta yi cike da rashin kunya ta kalli yayata ta, sai kuma ta kai hannuwanta ta ɗaura kan kumatunta ta ce, "Kar ki ƙara kuka, kin ji Dudo? Kin ga ko yau malam ya fassara mana wata aya ya ce duk wanda ya dogara ga Allah to haƙiƙa Allah ya isar masa. Ki dogara ga Allah and I promise you Allah will be there for you. Ki ta addu'a, za ki ga Abba zai canza, zai ce ke ma ki fara zuwa school kamar mamu, kin ji ko?" Gyaɗa makanwata ta kai tai a hankali. Anila ta wani washe baki ta murmushi, hakan yasa ita ma ta yi murmushi. Subhanallah, idan ta yi murmushi numfashinka zai iya tsayawa saboda kyawun da ke ƙara ƙawata fuskanta. Kai mai saurare nake nufi fa. To. In ɗauko mana abincin mu ci tare? Anilan ta tambaye ta. Gyaɗa mata kai ta yi, hakan yasa ta sauka daga kan gadon ta wuce ta fita. Ita kuma ta sauka daga gadon a hankali sannan ta wuce bathroom ɗinsu don ɗauro alwala. Hauwa ta bi ta da harara, wanda idan da sabo ta saba tun suna yara ba sa shiri saboda saƙo saƙo da saƙo ne. Don haka daga Hauwa sai ita aka haifa a gidan. Ita kuma Nana babu ruwanta, ba ta shiga harkanta asfa babban yaya in the house. Fitowa ta yi ta shimfiɗa dadduma, ta ɗau hijabi ta saka ta da kabbaran sallah. Daidai lokacin Anila ta shigo, ajiye musu rice da stew ɗin ta yi akan gado. Ita ma ta zauna tana jiran ta ta idar da sallah. Ita kuma Hauwa ta tashi ta fita, duk ran ta ɓace yake saboda yanda ma ta dawo mom ɗinsu ma ba ta nan a gida. Sai da ta idar da sallah sannan ta zauna suka ci abinci tare da Anila ba tare da sun yi surutu ba saboda Nana da ke waya da wanda ma za ta aura. Sosai ta ci abinci suka gama tas, Anila ta fito da plate ɗin ta kai kicin sannan ta sake dawowa ɗakin. Wuraren ƙarfe 4 mom ta dawo daga kasuwa da mota guda na kayan kicin. Yaran sai murna ganin ta suke, barin ma yaran ta ɗakin da ake tara kayan aka kai. Bayan Abba ma ya gani sannan daga ita har mami suka shiga kicin ɗin suka hau girke-girke saboda baƙin da Abban zai yan wajen aikin shi da iyalansu. Yaran ma duk aka kira su kicin banda Du'a da kenan ita kaɗai a ɗakin. Tana zaune a ɗakin su har magariba ita kaɗai, don tun ɗazun aka kira Anila da Nana da Hauwa duka bata san ma meye aka yi ba, but ta dai ji ƙamshin girke-girke, kuma ma yawanci ta san ma ana irin wannan girkunan ne idan za su yi baƙi. Tashi ta hankali ta shiga bayi, wanka ta yi tare da ɗauro alwala ta fito daidai lokacin da Nana da Hauwa sun shigo ɗakin don su yi duk sun yi zufa ma. Da sauri ta ce, "Ya Nana, me kuka yi ne?" "Girki," ta ba ta amsa ta kai sai ta wuce ta shiga bayi don wanka. Ita kuma Hauwa ta zauna akan gado tana ɗaukan wayanta tana dubawa ko an kira ta. Gaban wardrobe ɗinsu ta je ta buɗe ɓangaren kayanta. Wani doguwar rigan atamfa black ta ciro ta warware sannan ta saka ɗayan ma. Ya yi kyau masha Allah sosai, sannan ta ɗauki hijabi ta juyo haɗe da haɗa ido ta yi da Hauwa da ke kallonta suna haɗa idanuwa, ta sauke kai ta ci gaba da danne-dannen wayanta. Saka hijabi ta yi ta ɗauki dadduma ta fara sallah. Daidai lokacin Nana ta fito daga bayi ta kalli Hauwa ta ce, "Tashi ki je ki wanka Hauwa, kin ga Abba ya ce mu shirya da wuri, suna hanya fa."
Tashi Hauwan ta yi ta shiga bayi, ita kuma Nana ta shiga shiryawa cikin wata atamfa. Idan da sallanta ta yi, ta tashi ta zauna akan gadonta tare da cire hijabinta ta ajiye a gefenta, tana kallon yadda duk suke shiryawa a gurguje suna makeup, abun gwanin ban sha'awa, don ita mai kaɗai na shafawa shine gare ta, sai body spray. Bata da sauran kayan kwalliya da suke da shi, kuma ma bata isa ta taɓa abinsu ba. Barin ma masifaffiya Hauwan nan, daga Hauwan har Nana saka atamfofi suka iri ɗaya, suka shirya tsab gwanin ban sha'awa, sannan kowace ta zauna kan gado tana danna waya. Sosai take kallon wayan da suke dannawa, duk idan ta ga suna tabawa sai abun ya bata sha'awa kamar ma ta je ta karɓa, amma ta san ba za su ma bata ba. Duk suna zaune a haka, kowa na wasa da wayan shi banda ita da ke kallon su kamar ma ta samu fim. Aka buɗe ƙofa da sauri, duk suka ɗaga kansu suka kalli kofan. Abba ne ya saka lafiyayyen shadda mai ruwan toka da hula a kan shi, yana tsaye daga bakin ƙofa ba tare da ya shigo ya kalle su ba. Nana ya ce, "Ku fito ku gaida abokan aikina da matansu." Yana magana ya saki ƙofa ya gaba, duk tashi suka yi har da ita cike da wani irin murna. Ko babu komai yau za ta ga waɗanda ba 'yan gidansu ba. Hijabinta ta ɗauka ta saka, sannan ta bi bayansu. Nana da suka yi gaba ba tare da sun ce mata komai ba suka fita. Abba na tsaye kan stairs yana jiran su su fito ya gansu. Haɗa ido yayi da Du'a da ke nunnoƙe kai. Hankali ce, "Ke banda ke, koma ɗaki ki zauna." Wani irin murmushi Hauwa ta yi ranta fes jin an kore ta. Gyaɗa ma Abba kai ta yi a hankali cike da mugun sanyin jiki, ta juya a hankali ta shiga ɗaki ba tare da ta mai da kofan ta rufe ba. Daidai lokacin Hamad ɗin ya fito daga ɗakin mom ɗin shi. Haɗa ido Abba ya yi da shi ya ce, "Let's go tun da ka fito." Shi da Abba suka jera, yaran kuma a bayansu har zuwa ƙasa. Abokanan aikin shi ne su uku da matayensu da yaransu ƙanana. Suna ganin Abba cikinsu ya ce, "What a nice family kake da shi, HOD." Dan murmushi Abba ya ƙaraso wajen ya ba su hannuwa, su kuma yaran suka shiga gaida kowa. Mami da mom da uwa ne suka shiga kawo abinci da kayan kwalama. Hankali mami ke bin kowa na falon da kallo, sai kuma ta sauke ajiyan zuciya a hankali. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Wa'annan ne kaɗai yaran HOD?" Gyaɗa mai kai yayi ya ce, "Eh." A hankali mami da ke ƙoƙarin ba ma matar abokin shi filin na suna ta ɗan saci kallon shi, sai kuma ta yi murmushi ta ci gaba da serving. Well, Abba ya ci gaba da magana yana nuna Hamad ya ce, "Wannan shine first son ɗina Hamad, he is 30, ya karanta engineering." Da sauri bakin suka ce, "Like father like son." Dan shi ma engineering yayi, yanzu shine HOD engineering department a BUK. Murmushi yayi ya ce ya yi joining NDA, yanzu ma wani program ne yake a nan Kano, shi yasa yake nan a nan. Sai Aisha, ya nuna Nana ya ce, "Muna kiranta da Nana don tana da sunan mamana, an kusa bikinta nan da bayan sallah." Sai Hauwa, sai Du'a. Shiru yayi da sauri sai ya nuna Amal ya ce, "Sai Amal, Anila, Asiya da Muhammad da Mudansir, yara na takwas. Wow, masha Allah, nice family wallahi. Allah ya raya maka su, kaga auren su." Murmushi Abba ya ce, "Bismillah, ku fara cin abinci." Na aka shiga cin abinci aka yi shiru. A hankali Hamad ya tashi ya yi excusing kanshi ya yi sama, bin shi da kallo mahaifin shi ya yi, babu daman kiran shi saboda baƙin da ke a wajen. To, ina shi wannan bawan Allah yake nufin zai je ne wai? Wannan shine labarin Kyawu na Jarabtata wanda ya samu rubutu daga Maman Shukur, wanda ni Abubakar Sadiq Namiji One nake karanto muku shi, ko kuma in ce zan karanto muku shi, kuma zan ci gaba da karanto muku shi a tasha ta Official Sadiq Namiji One da ke kan YouTube. Akwai yanzu zaki iya danna min subscribing don jiran wannan labari. Mu haɗa littafi na gaba, wato littafi na biyu, don jin yadda abubuwan za su kaya. Kun fa ji sunan labarin Kyawu na Jarabta Ta? Lallai kan babbar magana wannan kyawun. Za mu ji dalilin da ya sa har ma aka mata kulle, za mu ji dalilin da ya sa har ma ya zama mahaifinta ke bata haddan Alkur'ani mai girma, za mu ji dalili da kuma fa'idan aikata haka a ko Allah zai sa kuma masu irin wannan ku koyi darasi kuma ku yi amfani da shi wurin kauce ko in ce tseratar da 'ya'yanku daga munanan ido, saboda shi ido guba ne, kuma haƙiƙa sai na gani aka ce wai zan ɗauka.
In ji masu iya magana suka ce wai in bera yana da sata, daddawa ma da warinta. To lallai kan Bahaushe ya baje kolinsa a wannan Hausar tasa. A wannan labari lallai wannan Hausa za ta fassara kanta. Shi a bera sai ya magani ya sata ai dan babarsa. Kai, ba fa zagi ne ba, babarsa na ce. Dan na san yanzu haka anti za ta ce na yi zagi, don haka ni ba zagi ne ba, babarsa ce na faɗa. Don haka dai ku kasance da ni a cikin labarin Kyawu Na Jarabta Ta don jin irin saƙon da Maman Shakur ta zo mana da shi duka. Sai mun haɗa littafi na gaba ko?